Dakarun haɗin gwiwa na Operation Haɗin Kai a Arewa maso gabashin Najeriya sun kashe 'yan ta'addar Boko Haram 17 a wasu hare-haren da suka kai a jihohin Borno da Adamawa. Muƙaddashin daraktan hulɗa da jama'a na soji, Kyaftin Reuben, ya bayyana a wata sanarwa cewa 'yan ta'adda suna aika-aika ne a ƙananan hukumomin Kama da Konduga da Gwoza da Magumeri da kuma Biu na jihar Borno da kuma ƙaramar hukumar Machika a jihar Adamawa. Sannan ya ce dakarunsu jajirtattu ne, sun gano tare da fasa bama-bamai fiye da 14 da 'yan ta'adda suka ɗana a wurare daban-daban. Sannan a ci gaba da ƙoƙarin hana 'yan ta'adda 'yan Boko Haram da ISWAP sakewa, dakarun Operation Haɗin Kai tare da tallafin ɓangaren sojin sama na Operation Haɗin Kai da kuma 'yan sa-kai sun ci gaba da kai hare-hare a Arewa maso gabashin Najeriya daga ranar 23 ga watan Yuli zuwa ranar 2 ga watan Agustan shekara ta 2025, in ji shi. Sannan ya ce dakarun sun ƙwace bama-baman da aka naɗa wa fararen hula da dakaru ba tare da wata matsala ba yayin har-haren. Sannan Kaftin Reuben ya ƙara da cewa a lokacin samamen dakarun sun taimaka wajen mayar da 'yan gudun hijira 987 gidajensu a Mandara Garau da ke ƙaramar hukumar Biu. Wannan ya dace da shirin gwamnatin jihar Borno na mayar da mutane gidajensu da kuma farfaɗo da lamarin zamantakewa da tattalin arziki, in ji shi. A cewar sa, dakarun Operation Haɗin Kai sun aiwatar da ayyuka tare da dakarun ƙasar Nijar a yankunan Difa da Duji da Max, inda suka inganta tsaro da kuma kwanciyar hankali a wuraren. Ayyukan hare-haren waɗanda ake yi bisa umarnin shugaban soji sun nuna jajircewar dakarun Operation Haɗin Kai wajen dawo da zaman lafiya a arewa maso gabashi da kuma samar da yanayi da ya dace da gaban zamantakewa da tattalin arziki, in ji Captain Reuben.